Shirin za a ji shugaba Trump na nuna rashin jin daɗinsa kan abubuwan da Prime Minister Isra'ila ke aikatawa kan Lebanon. Wata kotu Majalisar Ɗinkin Duniya ta soma zaman sauraron shari'a kan tsohon shugaban Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya Francois Bozize da ake zargi da aikata manyan laifuka. A jamhuriyar Nijar ma ana irin wannan zama na kotu kan mutane sama da 20 da ake zargi da aikata laifuka daban-daban.
Wanga zama shi ne wanda ake ce ma babbar shari'a ta manyan laifuka wanda hukuncinsu yana iya kaiwa ga kisa ko kuma ɗauri na rai da rai ko kuma ɗauri mai zafi wanda daga shekara 10 zuwa sama ne.
To rahotanni daga jihar Zamfaran Najeriya na cewa wasu 'yan sanda uku sun rasa rayukansu bayan motarsu ta taka naki akan hanyar Anka zuwa Bagega.
Su jami'an tsaron 'yan sandan suna tafi suna aikin su, bisa kaddara sai motar su ta taka shi wannan abin fashewa har ya fashe da su. Da muna cikin tashin hankali da fargaba da rashin tabbas.
To za a ji wannan da ma wasu ƙari, amma duka sai bayan Rabi a tuka ranka ta gabatar da labaran duniya.
Shugaba Trump ya ce bai ji daɗin yadda Isra'ila ke ci gaba da kai hare-hare a Lebanon ba. Trump ya shida manema labarai a wajen taron G7 cewa ya kamata Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya riƙa yin abu na masu hankali. Ya ce an kashe mutane da dama a Lebanon kuma babu buƙatar Isra'ila ta riƙa kai hare-hare kan gidajen farar hula don kawai suna neman wani ɗan Hezbollah. Trump ya ce ya nuna ma Isra'ila rashin jin daɗin shi kan kai hari a Lebanon sa'a 2 gabanin Iran da Amurka sanya hannu kan yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙi.
I'm not happy with the way Israel has handled themselves.
Ya ce ban ji daɗin yadda Isra'ila ta yi kan batun Lebanon da Hezbollah ba, ya kamata a ce an yi an ƙare a ƙanƙanin lokaci, amma sai ga shi yana ɗaukar lokaci mai tsawo. Ministan harkokin wajen Isra'ila ya ce kawo ƙarshen yaƙi a Lebanon shine batu mafi mahimmanci a cikin yarjejeniyarsu da Amurka. Abbas Araghchi ya yi gargaɗin cewa duk wani hari da Isra'ila za ta sake kaiwa Lebanon ko kuma kasancewar dakarunta a yankin ya saɓa wa yarjejeniyar da suka cimmawa da Amurka. Ana ci gaba da yaƙi tsakanin Isra'ila da Hezbollah duk da yarjejeniyar.
Overnight, Israel's military confirmed it had.
Wakilin BBC ya ce rundunar sojin Isra'ila ta ce a daren jiya ta kashe mutum huɗu a hare-haren da ta kai kan waɗanda ta kira da 'yan ta'adda da suka yi yunƙurin kai sojojin ta hari a kudancin Lebanon. Ita ma Hezbollah ta ce ta harba makamai masu linzami a matsayin martani kan dakarun Isra'ilar. Kotun ƙolin Isra'ila ta yi watsi da yunƙurin sakin wani likita ɗan Falastinu da aka tsare tsawon shekara ɗaya da rabi ba tare da an gurfanar da shi ba. An tsare Hussam Abu Safiya, daraktan wani asibiti a Gaza, wanda lauyan shi ya kirarin ana bugun shi tare da hana shi isasshen abinci a inda ake tsare da shi. Kotun ta yanke hukuncin cewa a ci gaba da tsare Abu Safiya bisa dalilin wasu bayanan sirri da alƙalan suka ce a miƙa masa a kan shi, sai dai ba a gwada wa lauyan sa bayanan ba. To labaran duniya na zo muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaba Trump ya gana da takwaransa na Ukraine Vladimir Zelensky a taron ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki a duniya wato G7 wanda ke gudana a Faransa. A wani yunkurin ganin an ci gaba da tattaunawar zaman lafiya tsakanin Ukraine ɗin da Rasha.
The first meeting of the day is about Ukraine.
Wakilin BBC ya ce tattaunawa ta farko-farko a yau kan Ukraine ne tunda shugaba Zelensky na wajen taron. Shugabannin biyu za su ci gaba da tattaunawa a yau. Trump ya ce ya kamata Rasha ta amince da ƙulla yarjejeniyar. Sai dai shugabannin ƙasashen Turai ba sa son Amurka ta tursasa wa Ukraine amincewa da sharuɗan da Rasha ta gindaya. Ƙasar Poland za ta sanya sabon haraji ga kamfanonin makamashi da suka samu ribar da ta wuce kima sakamakon yaƙin Gabas ta Tsakiya. A cikin daftarin dokar da majalisar ƙasar ta amince da ita a yau Talata, ta yi hasashen cewa a wannan shekarar kamfanonin sun samu ƙarin kashi 20 cikin 100 na adadin ribar da suka saba samu. Gwamnatin Poland ta ce matakin zai taimaka mata wajen mai da kuɗaɗen da ta rage na haraji ga 'yan ƙasar domin su samu sauƙin farashin mai. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaishe ki Rabi a takabin ranka da labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Shugaba Trump ya ce bai ji daɗi abubuwan da Isra'ila ke aikatawa kan Lebanon ba. Ya faɗa wa 'yan jarida a taron G7 cewa ya zama dole Prime Minister Benjamin Netanyahu ya riƙa sanin ya kamata. Mr. Trump na martani ne kan hare-haren Isra'ila a Lebanon wanda suke cewa kan Hezbollah suke kaiwa. Wannan na zuwa ne duk da yarjejeniyar da aka amince da ita tsakanin Amurka da Iran, wanda Iran ta jajirce cewa dole ne a daina kai hare-hare Lebanon. Ga rahoton Badriyya Tijjani Kalarawi.
Shugaba Trump ya ce mutane da dama aka kashe a Lebanon, kuma bai kamata Isra'ila ta kai hari ginin ba kawai domin tana neman wani ɗan ƙungiyar Hezbollah. Ya kuma ce ya shaidawa Isra'ila bai ji daɗin harin da ta kai birnin Beirut sa'o'i 2 gabanin rattaba hannu kan yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin su da Iran. To amma kuma ya kafe cewa har yanzu suna da kyakkyawar alaƙa tsakaninsa da Firayim Minista Benjamin Netanyahu. Amurka da Iran dai sun amince su kawo ƙarshen yaƙi tsakaninsu, sai dai babu tabbas kan batun Labanin. A ranar Lahadi, Firaministan Pakistan Shehbaz Sharif, wanda ke shiga tsakani, ya ce batun ƙasar Labanin na cikin yarjejeniyar da aka buƙaci kawo ƙarshen ayyukan sojin Isra'ila daga ƙasar, to amma kuma an ci gaba da kai hare-hare. Jami'ai a Amurka kuwa sun ce yayin da aka sanya Labanin cikin yarjejeniyar, babu batun janyewar sojin Isra'ila, kasancewar suna ɗaukar matakin kare ƙasarsu. Ko a jiya Litinin, ministan tsaron Isra'ila Israel Katz ya bayyana kin amincewa da janye sojin daga ƙasar, ya kuma ƙara da cewa idan Iran ta kai hari Isra'ila na ramuwa kan halin da ake ciki a Labanin, to ita ma Isra'ilar za ta mai da kakkausan martani. Shi ma firaministan Isra'ilar Benjamin Netanyahu ya shaida manema labarai sojin ƙasar ba za su janye daga kudancin Labanin ba, za kuma su ci gaba da aiki da kai hare-hare kan duk wata barazanar tsaron ƙasar su. A ɓangare guda kuma, shugaban Labanin Joseph Aoun ya yi maraba da yarjejeniyar da fatan ganin an ɗora kan mataki na gaba, sai dai kuma da tsakar dare sojin Isra'ila sun tabbatar da kai hari inda suka kira maɓoyar 'yan Hezbollah a ƙasar ta Labanin.
To a gaida Badriyya Tijjani Kalarawi da wannan rahoton. Idan muka je Najeriya ma batun tsaron ne, inda rahotanni daga jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin ƙasar ke cewa wasu 'yan sanda uku sun rasa rayukansu bayan motarsu ta taka nakiya da 'yan bindiga suka dasa akan hanyar Anka zuwa Bagega a yammacin jiya Litinin. Rahotanni sun bayyana cewa jami'an 'yan sanda da lamarin ya ritsa da suna tsaka da aikin cire abubuwan fashewa da 'yan bindigar ke dasawa kan hanya ne a lokacin da lamarin ya faru. Ga dai ci gaban wannan rahoton daga Aisha Aliyu Jafar.
Bayanan da na tattaro sun bayyana cewa mazauna garuruwan da ke yankin sun ƙauracewa bin hanyar ta Anka zuwa Bagega na tsawon lokaci sakamakon sabon salon 'yan bindigar na dasa abubuwan fashewa kan hanyar, lamarin da ke kai ga asarar rayuka da dama. Hakan ne ma ya sa 'yan sanda bi ta hanyar domin cire abubuwan fashewar domin a ci gaba da shige da fice. Ga dai abin da wani mazaunin garin na Bagega wanda ya buƙaci a sakaya sunansa ya shaida min.
Domin abin da yake faruwa dai a yau ranar Talata ita ce sati ɗaya da 'yan bindiga suka dasa bom a hanyar Bagega zuwa Anka, wanda shi ne tashi na biyu wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutane 10. Tun wannan lokaci aka ɗauke kafa ga hanyar. To a jiya mutanenmu da yake akwai damuwa na karamcin kayayyakin abinci da kayan masarufi, sai muka matsa masu jami'an tsaro cewa muna son a taimaka mana ta wace hanya za a bi domin a bi hanyar a ɗauko wasu abubuwa na abinci. Sai suka ce mu yi haƙuri, akwai motoci da za su zo waɗanda insha Allahu akwai ƙwararrun ma'aikatan da za su iya cire wannan shi bom da ake tsammani ko su 'yan bindigar sun ƙara dasa. Su jami'an tsaron 'yan sandan za su shigo domin su yi safiyo na hanyar su, sun wuce wani ƙauye da ake ce Matunga ku da ku, suna tafi suna aikin su, bisa kaddara sai motar su ta taka shi wannan abin fashewa har ya fashe da su. Wallahi Malama Aisha, muna cikin tashin hankali da fargaba da rashin tabbas. Muna kira ga gwamnati don Allah su taimaka mana domin mu samu mu fito mu yi rayuwa kamar yadda su ma suke yi.
Manir Sani Faragirke wani ɗan jarida ne mai binciken ƙwaƙwaf kan sha'anin tsaro a Najeriya, ya kuma ce wannan lamari na nuna koma baya da ake samu a fannin tsaro.
Ɓarawon daji da da yake ɗauka ya koma yana ɗaukar bindiga. Yanzu kuma ba wai ɓarayin daji da aka sani waɗannan masu korar shanu, a'a, waɗannan ɓarayin dajin yanzu sun yi alaƙa da ƙungiyoyi na Boko Haram waɗanda su ne aka sani da aiki da irin waɗannan nakiyoyi. Suna da alaƙa da ƙungiyar Ansaru da kuma ƙungiyar ISWAP. Dukkan sun zo sun shiga, suna shigowa waɗannan dazukan kuma suna koya ma waɗannan 'yan ta'adda na daji harkar wannan IED ɗin.
To kamar jami'an tsaron da abin ya tsara su, kamar za a ce menene ya faru, rashin Sun kayan aiki ne ko kuma dai?
To wannan abu sunan shi kaddara, tunda kusan duk yanzu inda ake dasa waɗannan bama-bamai tun daga hanyar kuncin Kanugo zuwa ɗan Jibga, waɗannan jami'an tsaron su ne suke cire waɗannan abubuwan. A hanyar Bage ma wannan ba shine na farko ba, kawai kaddara.